ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan lokaci da kuma wannan rana wanda muke kawo muku shirinmu na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke tattaunawa tare da Malam Mustapha a cikin wannan shiri dangane da abin da ya shafi matsayi da kuma martaba ta Ahlul Baiti alaihimussalam, wanda a cikin satuttukan da ya suka gabata mun kasance muna tattaunawa akan matsayi da kuma makamai na Sayyida Zahra salamullahi alaiha a cikin littattafai na musamman littattafai na makarantar Ahlus Sunna da kuma wasu daga cikin littattafai na makarantun Shi'a. To a yau ma kamar yadda na faɗa muku muna tare da shi malam ɗin, kuma insha Allahu zai ba mu gudunmuwa yau ma kamar kullum a cikin wannan shirin domin ku masu kallon mu insha Allah. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Anas.
Barka da sake dawowa cikin wannan shiri.
Barkan mu juna insha Allah.
Na to insha Allah masu kallon mu, kafin mu fara to za mu ɗan je kaɗan sai mu dawo kuma mu fara insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri, kuma insha Allah yanzu ku shirya domin fara shi wannan shiri tare da Malam Mustapha Muhammad kamar yadda kuka saba cikin kowane sati insha Allah. A karamakallah, duba da abin da ya gabata cikin wannan shiri, musamman ganin cewa an ɗan ɗauki lokuta da yawa ana yin shi, to zan so cikin wannan shiri na wannan rana ya zamanto kun ɗan tuna mana wasu abubuwa da suka gabata a cikin wannan shiri domin su masu kallon mu, musamman ma waɗanda suke sabbin fara kallon shi wannan shiri ɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallonmu maza da mata. A yan uwa, idan ba ku manta ba, muna cikin wannan bahasi ko tattaunawa kan matsayi da mukamai na diyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wanda muka ɗauki tsawon lokaci muna tattaunawa a kan shi dangane da wannan mukamai, musamman shubha ko kuma ishkali ko kuma tambayoyi da wasu suke da shi wanda wasu suka kirkira dangane da abin da ya shafi Sayyida Maryam salamullahi alaiha. Kila za a iya cewa Sayyida Maryam salamullahi alaiha Alkur'ani ya zo da sunanta ya kuma yi bayani na wannan matsayinta, amma Fatima salamullahi alaiha ba haka ba. Wanda shi ya jaza mana tsawon lokaci muke ta ƙoƙarin tabbatar da wannan matsayi da muƙami wanda ya shafi Zahra salamullahi alaiha, da kuma ƙoƙarin nuna ita wannan al'umma ɗin da manzan da yake cikin wannan al'umma ɗin kan cewa ma damar ya kasance wannan annabi salamullahi alaihi ya fi kowane annabi, to zai kasance dukkan wasu abubuwa da suka biyo baya na mukamai a wasu zamanunnuka da suka gabace mu wanda ya shafi wasu annabawa ɗin, cewa dole waɗannan idan wani matsayi ne wani yake da shi a lokacin annabawa na farko, kamar yadda Alkur'ani ya kasa annabawan nan, akwai ulul azm, akwai kuma annabawa waɗanda suke ba su cikin jerin ulul azm.
Na'am. Na'am.
Wato matsayi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya rarraba matsayinsu, cewa matsayinsu daban-daban ne.
Shine muka kasance muna magana cewa idan ya kasance a cikin Alkur'ani ko kuma a cikin jerin annabawa, Allah subhanahu wata'ala ya fifita wasu akan wasu.
Akan wasu na.
To sannan a cikin su kansu waɗannan wanda suke daraja ta farko, sai kasance idan aka gwama su da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, dole za su dawo a matsayi na daraja ta biyu.
Kwarai kuwa.
Saboda mi? Kasanto Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dukkan fifiko da fifitawa, cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu wani bawa da Allah subhanahu wa ta'ala ko wata halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wanda take daidai da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwarai da gaske.
Face ma su waɗannan annabawa waɗanda suke ulul azmi ɗin nan gaba ɗaya sun zo ne bushara ko share fage ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan babu zai yiwu cewa dukkan wani mukami da suka tara cikin annabawan nan, ko da Annabi Ibrahim ne wanda ya fi kowane daga cikinsu, cewa bai kai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Kwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kan shi yana kamun kafa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wasallam. Kwarai.
To kasantuwar haka da kuma ita wannan al'umma ta ma'aiki, dukkan waɗancan Allah subhanahu wata'ala ya fifita al'ummominsu, amma da idan aka zo magana kan al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya ce mana ina ita wannan al'umma din ba za a iya gwamata da kowace irin al'umma ba, saboda kasantuwan manzanta ya fi kowane annabi kima da daraja da ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa sai Alƙur'ani ya zo, wanda kila ba ruwaya ba ce bale mu ce mu ta faman neman sanadinta ko mu da rijal ɗinta da duk abubuwan da suke tabbatar da ruwaya na cewa kila a samu rikici ko wani abu.
Kwarai kuwa.
Alƙur'ani ne ya zo mana da cewa wannan al'umma su ne khairu umma, su ne mafi alkhairin al'umma da ta gabace mu da cikin waɗannan annabawa da suka gabata masu tsarki da tsarkaka.
Kwarai.
To kasantuwa haka, ita Sayyida Maryam idan muka ɗauko ta ga matsayi da Alƙur'ani ya zo da ita da shi nata, za mu ga cewa ba matsala ba ne idan muka aza su, duk da ke su Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam a hadisi na ruwaya ko na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam da shi kanshi magana daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa ba a gwama su da wani, wato iyalan gidan manzan Allah Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ba zai yi laifi ne ka gwama su ko ka aza wani da su a bisa ma'auni iri ɗaya ka ga wane fi, tunda su qat'an su ne suka fi kowa kima da daraja a duniyan nan in ka fidda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa muka ɗauko ita Sayyida Maryam, muke ganin dukkan matsayi muka kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗauko Sayyida Zahra ya kuma auna ya kuma ɗauko Maryam ɗin da sauran mataye masu fifiko, cewa Allah subhanahu wataala ya fifita Maryam, amma kamar yadda ruwayoyi da hadisai suka zo na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nuna banda Zahra salamullahi alaiha a cikin wannan fifiko ɗin na ita Maryam. To kasantuwa wannan shine muke ta tahowa, muke ta gangarowa iyaka iyawanmu da kuma abin da muka idraki da shi a cikin littattafai na wancan gefe ɗin, wato makarantar Ahlus Sunna, da kuma wancan tunani ko afkar ko kuma wancan makaranta ta Wahabiyya, Salafiya, Izala. A yanzu za mu ga cewa mun yi ƙoƙarin duka mu shiga mu bayyana ma al'umma cewa Zahra salamullahi alaiha ita fa daban ce da waɗannan dukkan waɗannan mutane.
Na'am.
Wannan kusan yana cikin abubuwa na shimfiɗa wanda akwai mukamai wanda muka yi magana a sati biyu jere, da mukami na siddiƙanci da mukami kuma na tahdisi, wanda muka yi magana cewa duk wani wanda yake mai tahdisi ne a lokacin wani annabi da ya gabata, annabin nan ko da ulul azmi ne, ba za ka haɗa shi da muhaddath na lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Da kuma matsayi wanda yake matsayi na afwan, wannan matsayin da muka kawo banda tahdisi, matsayi na siddiƙanci, cewa shi ma wannan matsayi duk wani siddiƙi wanda yake a lokacin annabawa da suka gabata, ko da annabawa suka ce ulul azm, to ba zai yiwu a gwama shi da siddiƙin lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne.
Na siddiƙanci na. Sallallahu alaihi wasallam.
Muka kawo cewa duk da yake wasu sun yi ƙoƙarin cewa wasu siddiƙai ne da wasu abu makamanta haka a wannan lokaci.
Ƙwarai.
To Mun yi ƙoƙarin kawo su kansu bayani da menene kalmomin suke nufi da kuma su wane ne ya kamata su zama siddiƙan nan. Mu shi ma mun iya tabbatar da shi a cikin wannan tafiya tamu, bakin iyakar abin da muka iya riska. A yanzu abin da muke magana na cewa shi ita wannan tafiya din dole, saboda mun ka kawo a satin da ya gabata, mun ka kawo bahasin Alkur'ani, abin da ke da ban tsoro a cikin al'ummanmu da kuma wasu mutane waɗanda san rai ya shige su shine cewa ba mu tsira ba, za mu yi bahasin nan na ruwaya ne ko bahasi na Alkur'ani. Duk abin da ya shafi bahasi, ko da Alkur'ani ne ko ruwaya, inda ya saba ma wancan gefen, to duk abin da za mu faɗi, ko da daga cikin littattafansu ne, mu ba mu wuce waɗannan abun guda uku ba, wato kafirai, mushrikai, zindiƙai. Waɗannan su ne dai abin da har yanzu mutane, ko da ko ba sannan Alkur'ani ne, kamar wanda muka yi a satin da ya gabata na cewa ga abin da waɗannan matan suka yi, a kuma ruwaya da kuka zo a cikin littafin nan da kuke tabbatar da shi ne cewa sahihin littafi ne bayan Alkur'ani, babu wani littafi kamar waɗannan Bukhari da Muslim da sauran waɗanda za su suke biyo bayan su. Mun kuma tabbatar da cewa abin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, gashi kuma ga abin da Allah subhanahu wata'ala matakin da ya ɗaukan musu. Amma dai wasu suna ganin shi ma wannan faɗin waɗanda suka yi shi ma laifi ne. To kamar da yadda muka saba magana cewa mu iyakanmu mu karanta, mu tarjama ko mu fassara, mu yi bayani gwargwadon abin da muka fahimta da kuma abin da malamai suka rubuta. Kenan idan za a ɗora kafirci, ya kamata ka ɗora kafirci zuwa ga waɗanda suka ƙoƙarin fassara da kuma kawo cewa su wane ne Allah subhanahu wata'ala yake tambaya ko kuma yake tuhuma ko ya ma wannan gargaɗi a cikin littafin shi mai tsarki. Na.
To da kyau, akramakallah. Yanzu duba ga abubuwan da suka gabata wanda kuka kawo mana. To akwai waɗanda suke da ishkali akan wannan gabaki ɗaya abubuwa da kuka kawo na matsayi na Sayyida Zahra, wanda kuka ce dole ne ya zamanto tafi Sayyida Maryam salamullahi alaiha. To wasu suna ganin cewa babu wata mulazama ko kuma wata alaƙa tsakanin matsayin Sayyida Maryam da kuma Sayyida Zahra, har ma mu zo mu ce misali yanzu duk wani matsayi da Sayyida take da shi, Sayyida Maryam, to dole ne a same shi a wurin Sayyida Zahra. To wannan ba dole ba ne haka ta kasance. Musamman idan muka duba za mu ga cewa na'am, sahihi, Sayyida Zahra tana da matsayi, ta fi Sayyida Maryam, amma ba dole ne ta zamanto cewa duk abin da Sayyida Maryam take da shi ita ma Sayyida Zahra tana da shi kuma ya zama ta fita. Musamman in muka duba ga kissa wacce Alkur'ani ya kawo mana ta Annabi Musa salamullahi alaihi misali, da kuma wanda Allah ta'ala ya kira shi da abdan min ibadina misali. To shi wannan wanda Annabi Musa ya je ya koyi wasu abubuwa a wurin shi, kaga ai zai zamanto shi Annabi Musa ya fi shi tunda yana cikin ulul azmi. To amma kuma shi wannan bawan Allah din yana da wasu abubuwa da Annabi Musa shi baya da su. To idan muka gwama waɗannan abubuwa guda biyu, za mu masu ishkali kenan za su fidda mana da natija cewa ba lalle ba ne duk abin da Sayyida Maryam take da shi ya zamanto akwai shi a wajen Sayyida Zahra. Saboda haka za mu so mu ji me kuka dogara da shi wajen ba da wannan amsa.
Na'am, gaskiya ne Malam Anas, kamar yadda su waɗannan mutane suke magana cewa Annabi Musa alaihi salam yana da wani matsayi, amma kuma a lokaci guda ga wani bawa ya haɗu da shi a cikin Alkur'ani, kamar yadda Allah ya zo mana da shi cewa Annabi Musa yana da wani matsayi, shi ma wancan bawan yana da matsayi daban. Kila mutane su ce to ita ma Sayyida Maryam da Sayyida Zahara al'amarin su zai kasance haka. Wato Sayyida Zahara ta kasance tana da wani matsayi, amma Maryam tana da wani matsayi ita ma wanda Zahara ba ta da shi. Kamar yadda ita ma Zahara tana da wani matsayi, wai Maryam tana da wani matsayi wanda Sayyida Zahara ba ta da shi, haka ita ma Sayyida Maryam za ta iya kasancewa tana da wani matsayi, amma Amma mi ita Zahra ba ta da shi. Maryam za ta kasance, Zahra za ta kasance tana da wani matsayi, ita ma Maryam ba ta da shi.
Wannan Sayyida Maryam ba ta da shi.
Wato zai kasance a wani gefen wannan yana da wani matsayi daban, wancan gefen shi kuma bai da shi. A wani lokaci kuma kila za su iya tara wani matsayi wanda suke da ishiraki a kan shi.
Mhm. Iri ɗaya. Mm. Mhm.
Wannan Malam Anas, idan muka tafi akan wannan magana din, za mu ga cewa to idan muka tabbatar da irin wannan, idan abin da ya faru da Annabi Musa a ce ya faru da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, to ba ta zama abin da yake cikin cewa ita ta zama sayyidatun nisa'il alamin ba.
Mm. Mhm. Salamu alaiha. Alam. Mhm.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ya kasance wannan matsayin da Zahra salamullahi alaiha take da shi ba, cewa ta yi tana da wani matsayi daban, ita ma Sayyida Maryam ta kasance tana da wani matsayin da Zahra ba ta da shi.
Mhm. Mhm.
Idan aka yi haka, ba ta zama cewa tana cikin mata waɗanda suka kama wannan matsayi na cewa ita ce shugaban mata na duka baki ɗaya ba.
Mhm. Shugaban mata. Mhm.
Gaskiya ne, Alƙur'ani ya zo mana da ƙissa ta Annabi Musa tsakanin shi da wannan bawa ɗin, kamar yadda kai ishara da shi, cewa Allah subhanahu wata'ala ya zo mana da wannan labari na Annabi Musa a cikin Suratul Kahfi kenan,
Mhm. Mhm. Mm.
inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin Suratul Kahfi, wato zai zama aya ta,
Mhm. Mm.
na'am,
Yau za ku ɗan gyara Ƙur'ani.
na'am,
Mm.
yawa, a cikin wannan sura ɗin, Suratul Kahfi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana cikakken labari tsakanin abin da ya faru da Musa da shi wannan bawa ɗin, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fawajada abdan min ibadina, wato aya ta 65 cikin Suratul Kahf.
Mhm. Mhm. Na'am, cikin Suratul Kahfi. Na'am.
Yake cewa fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm.
Kamar ba su nuna mani Alƙur'anin.
Mm. Na'am.
Yake cewa Allah subhanahu wata'ala yake cewa Annabi Musa ɗin nan ya haɗu da wani bawa,
Mhm.
ko ya haɗu da wani bawa wanda shi wannan bawa ɗin bayan ya haɗu da Annabi Musa akwai abubuwa da ya biyo baya gare shi.
Mhm. Mm. Mhm.
Annabi Musa ya haɗu da wani bawa daga cikin bayan Allah subhanahu wata'ala.
Bayan. Mm.
Ya ce kuma shi wannan bawa ɗin, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa atainahu rahmatan min indina.
Mm. Mhm.
Ya kamata su nuna mani
Mm. Ayoyin ba?
Alƙur'anin.
Na'am. Mm.
Yake cewa Allah subhanahu wata'ala yake cewa
Mm.
kuma shi wannan bawan da Annabi Musa ya haɗu da shi, atainahu rahmatan min indina, sannan wa allamnahu min ladunna ilma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wannan ɗaya daga ciki baiwar da Allah ya ma wannan bawa wanda ya haɗa shi da Annabi Musa, ko wanda Annabi Musa ya iya samun shi, ya tunkare shi a lokacin da suke tare da shi.
Mhm. Musa, na'am. Mhm. Na'am.
Na farko, wannan bawa ɗin Allah subhanahu wata'ala da Musa ya yi ƙoƙarin da ya haɗa Musa da shi, Allah ya haɗa Musa da wannan bawa ɗin.
Mhm. Mm.
Daga cikin baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya mashi akwai rahma ta wata mu'ujiza da baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya ba wancan bawa ɗin.
Mm. Mm. Ya bashi. Mhm.
Sannan na biyu shine cewa wannan bawa ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa Annabi Musa da shi, cewa Allah ya mashi wani ilimi, ya ba shi wani ilimi da ake kira ilmul ladunni.
Mm. Ladun.
A cikin wannan aya ɗin akwai nuktoti da za mu ɗauka.
Mhm.
Na farko, Allah subhanahu wata'ala ya haɗa Musa da wannan bawa.
Ƙwarai.
Wannan bawa ɗin kuma iyakar bayani da Allah subhanahu wata'ala yi, bai bayyana mana shi a cikin Alƙur'ani cewa wannan bawa ɗin shin annabi ne ko manzo ne, bai bayyana mana ba wannan.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuma ba zai taɓa yiwa ya ce mala'ika ba ne, saboda Allah baya amfani da wannan ta'abirin ga mala'ika akan mala'iku.
Akan mala'iku. Mhm.
Wannan bawa ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa Annabi Musa da shi, yake cewa ya mashi baiwa ta wani ilimi,
Mm. Mhm.
wanda wannan ilimin ana kiran shi da ilimin ladini.
Mhm.
Wannan nukuta ta farko. Nukuta ta biyu shine cewa wannan bawa ɗin da annabi ne ko mursali, to ba zai zama akwai wani ishkali ba, saboda zai iya yiwa Annabi Musa ya haɗu da wannan bawa ɗin ya fi shi, saboda Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani ya bayyana mu cewa annaba wannan abin nan, maratib nasu, matsayinsu daban-daban ne, wancan daban, wancan nashi daban.
Mhm. Eh, ƙwarai kuwa. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
To kila za mu ce a wannan tafiya ɗin babu wani matsala kan cewa mi Annabi Musa ya haɗu da wani bawa daban.
Mhm. Mhm.
Na uku, cewa Alƙur'ani ya yi ishara da cewa wannan bawan Allah ya mallaka mashi wani ilimi mai suna ilmin ladunni.
Ƙwarai. Mm.
Kaga na farko cewa Alƙur'ani bai faɗa mana cewa wannan bawan manzo ne ko mursali ba.
Mhm.
Wannan Allah subhanahu wata'ala bai gaya mana ba.
Ƙwarai.
Na biyu kuma cewa inda manzo ne ko mursali, to ba mu da buƙatar ƙila mai bahasi akan aya ɗin, babu wani ishkali.
Mhm. Mm. Da zai zamanto ba ishkali. Mm.
Na uku kuma ilimi da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana ishara ko ishara a cikin wannan aya ɗin kan cewa Allah ya bashi wani ilimi mai suna ilmin ladunni.
Mhm. Mhm.
Wannan ilmin ladunni, Malam Anas, akwai buƙata masu kallo kila su yi a yi musu bayani kan cewa a taƙaice kan me ake nufi da shi wannan abu da ake ce ma ilmin ladunni da Allah subhanahu wata'ala ya ma wannan bawan baiwa da shi.
Mm. Mhm.
Wani irin ilimi ne?
Mhm.
Saboda mi? Saboda kamar yadda malamai suke magana cewa ilimi ya kasu kashi biyu.
Na'am.
Akwai kamar kwanaki ma mun taɓa kawo shi na cewa akwai ilmul fikri da kuma ilmul zauƙi, wanda suke kira shine ilmul ladunni.
Na'am. Mhm.
Wannan ilmul fikri a taƙaice, wato kila mu san bambanci tsakanin ilimi da ake cewa ilmul fikri da kuma ilmul ladunni.
Mm. Mhm.
Daga ciki shine cewa ilmul fikri ilimi ne wanda kamar yanzu wanda kila muke yi, wato ilimi ne wanda mutum zai je ya zanna gaban malami ya ɗauka, ko zai koye shi ta hanyar littafi, ko kuma kila ta hanyar ji, ko ta hanyar gani, ko ta wani abu makamancin haka.
Na'am. Mhm. Ya koya. Mm. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Shine wanda kuma al'umma yanzu, mafi yawan al'umma su ne dai suke da shi wannan ilmul fikri.
Ladun. Mhm. Na'am. Fikiri.
Wannan ilmul fikiri shine ga hanyar da ake samun shi, amma ilmul ladunni hanyar shi tamaman ta saba ma yadda ake samun wannan ilimi na fikiri.
Mhm. Mm. Mhm.
Ilmin ladunni ilimi ne wanda yake zuwa kamar yadda malamai suka yi bayani kan cewa ta hanya ta tsarkake zuciya, wato tarbiyyar rai ko tarbiyyar ruhi, sannan kuma ta ibada, tsarkin zuci, tsarki da kusanta Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm. Mm. Da kusantar Ubangiji. Na'am.
Ta wannan bawa zai kai wani mataki wanda ta hannun wannan mataki ɗin ne bawa Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi wannan ilimi
Mm. Mm.
wanda a cikin dare ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala zai iya mallaka mashi da ilimi wanda kila mutum yana iya shekara 1000 bai riski rabin shi ba.
Mhm. Yana koya ta hanyar kasawa.
Yana koya, yawa yana koya kenan idan muka ɗauko shi, muka ɗauko ilmin fikri muka haɗa shi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Amma wannan ilimi Allah subhanahu wa ta'ala shine yake ba mutane wanda ya zaɓa ko wanda suka cancanci a ba su wannan ilimi ta hanyar kaiwa ga wannan mataki na tsarkake zuciya da mataki na ibada wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu, ko kuma suka kai wannan, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ba su.
Mm. Mm. A ba su. Mhm. Na'am.
Kuma wasu malamai suna cewa wannan ilimi din wani lokaci zai iya kasancewa kamar yadda suke cewa qad yakunu bitahdith, Wani lokaci zai kasance kamar yadda muka yi a ce mutum muhaddathi ne, wato zai iya kasancewa ta hanyar hadisi ne.
Mhm. Ƙwarai. Mhm.
Wani lokaci kuma ilimin zai kasance ta hanya ce ta ilhama da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wa bawan shi a lokaci guda.
Mhm. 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 Tahdisi kuna nufin kenan mala'iku su zo su faɗa wa mutum?
Mala'iku ya yi magana ta hanyar mala'iku ya yi wannan magana ɗin, ilimi ɗin.
Mhm. Mm. Wannan ilimi ɗin. Na'am. Mm.
Sannan wani lokaci kamar yadda ne magana ilhama ce, wani lokaci suna cewa bin naƙar.
Mm.
Duk waɗannan hanyoyin guda uku ta nan Allah subhanahu wa ta'ala yake bawa bayin shi, saboda ba ya zaɓi wasu ba ne cikin bayi ya ce ku kai ku kai.
Na'am. Ƙwarai.
A'a, mutane ne idan suka kai ta wannan gefe ɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya ga sun cancanta sai ya masu wannan baiwa ta wannan ilimi wanda shi kaɗai ne yake basu.
Mhm. Mm. Sai ya ba su wannan. Mm. Na'am.
Wannan malamai sun yi bayani kamar mu a makaranta ta Ahlul Baiti, malaman Shi'a sun ta yi suna kira wannan ilimi ɗin shi ake kira da ilmul wilaya,
Mhm.
kuma ana kiran shi da ilmul irthi.
Mhm.
A wannan mahanga ta malaman Shi'a ko a makaranta ta Ahlul Baiti shi suke kira da ilmul wilaya.
Mm. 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 Mhm.
Sannan kuma wannan ilimi da ake ce ma ilmul laduni, akwai malamai daban-daban waɗanda suka yi magana da ishara a kan shi wannan ilimi ɗin kan cewa wato idan muka koma a makaranta ta Ahlus Sunna, malaman tafsiri waɗanda suka kama matsayi, suka hau matsayi na tafsiri, ba malaman buge-buge ba, malamai waɗanda suka hau matsayi na tafsiri
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mhm. Na'am. Na tafsiri. Mm.
sun yi bana bayani cewa wannan ilimin ladunni wani irin ilimi ne.
Mm.
Sannan kuma da gaske ne akwai, kamar yadda wancan gefen suka tafi, akwai wani magana ta tabbatar da wannan ilimin na cewa ga hanyar da ake samun shi ko babu.
Mm. Mhm.
Wato shi wannan ilimin ladunni nake magana, na saki magana daga wancan ilimin fikiri.
Na'am, na'am. Ilimi wanda ake nema ka ba shi ake magana ba.
Yawa, ba ilimi wanda yake tahsili ba.
Wanda shi ta hanyar wasu hanyoyi ne wanda Allah ta'ala zai ba mutum da kanshi.
Yawa, wannan tahsilin shi ya bambanta da wancan wanda yake ilimin fikiri.
Mm. Mhm.
Wannan mutum ne yake kaiwa wani mataki ba ta hanyar littafi ba, Allah subhanahu wa ta'ala sai ma mutane baiwa shi.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan daga cikin malamai wanda suka kawo bayani akan wannan ilimi, akwai malamai waɗanda kamar guda biyu a ɓangaren makarantar Ahlus Sunna wanda zan yi magana a kansu akan ishara da suka yi akan bayani na wannan ilimi ɗin.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am, to da kyau.
Na'am.
Na'am. Ina ga ko za mu je hutu ne?
Na'am. To shikenan, ba matsala insha Allah.
In mun dawo insha Allah sai mu zo mu abin.
To ba matsala insha Allah, za mu iya tafiya.
Ok, to ana ce mun saura minti 2 da tukuna.
Muna iya tafiya sai mu dawo, kada mu fara kuma sai a tsaida.
To shi kenan. To insha Allah za mu je hutu. In mun dawo za mu ɗora, saboda haka masu kallo ku kasance da mu bayan wannan ɗan hutu da za mu je insha Allah.